Kar ku bar wannan sirrin, kar ku bar wannan sirrin. Wannan sirri sirri ne na gaskiya. Wannan sirri sirri ne na gaskiya. Ku ɗauka ku gwada, za ku sha mamaki.
Ko wani abokinka na arziki wanda ka yarda da shi yake cin amana ka baka sani ba. Ko a shagon ka ne yaron shago yake maka sata, kana so ka gane waye ɓarawo. Ko kuma sata ake a cikin shago, ku da yawa ne, amma kuna so ku gane waye ɓarawon da yake muku sata a cikin shagon nan. Yana sawa ana zargin ku ku duka. Ga abin da za ka yi in ka jarraba wannan sirrin, albarka Annabi Muhammadu, za a kama ɓarawa, kuma za ku same shi a tsaye a gurin, wallahi ba zai iya tashi ba daga wannan gurin. Albarka Annabi Muhammadu. Ku sharing din wannan sirrin duk na manzon Allah ya sharing dan al'umma Annabi ta karu, ta ji daɗi kuma ta man addu'a. Ka ƙare min kallo, wallahi in kai wannan sirrin sai na tsaya ma a rai, sai ka riƙa min addu'a, kuma za ka ga abin ban mamaki. Sirri ne wanda yake bai da wata wahala. Haɗa shi ne din ne a jure, haɗa shi din zai dan ba da aiki kaɗan, amma bai da wahala. So don haka wannan sirri ne na kama ɓarawo na kafi. Ga yinda ake yin sirrin. Wannan gyaɗa ce da kuke gani a hannun nan.
Haka yake, haka yake.
Wannan ganyen gyaɗa shi zaka zo ka ciccira haka ganyenta, zaka iba, sai ka nemi ganye na tafasa, shi ma ka yayyaga kamar haka, sai ka haɗa, sai ka dake su suna ɗanyu, sai ka shanya su bushe. In sun bushe sai ka ƙara dakawa. Ka ji abin da zan faɗa da kyau, kaka zo ka daman da tambaya, ban gane kaza, ban gane kaza ba, bana so gaskiya. Abin na ɓata mana rai. Ka ba da abu dan Allah, kuma ni na tabbatar da cewa ba wani zai ɗau kuɗin shi ya bani ba da sunan cewa wai ga kuɗi nan kyauta ya ji daɗin abin da na yi mai, a'a, sai dai ya mun addu'a. To don haka dan Allah ka ɗauka kai kanka, ka dame ni. So idan ka haɗa wannan ka daka suna ɗanyu, ka shanya suka bushe, ka ƙara dakawa sun koma busashi kenan ko ya zama gari, sai ka nemo bushiya wadda take da ƙayoyin nan. Jama'a kun san bushiya, an baka sani ba kai tambaya. In ka nemi bushiya sai ka cire kan bushiya, bakinta ka buɗa, sai ka zuba wani, sai ka ibi wannan garin sai ka zuba a ciki. In ka iba sai ka zuba a ciki, sai ka nemi baƙin zare da jan zare sai ka naɗe. In ka naɗe sai ka gina, sai ka ce Allah banda ni, banda uwata ko banda ubana. Amma ka sani cewa fa in kana so a cikin iyayen naka ne ma ka gane, ko a cikin yan uwan naka ka gane wa yake satan, to dole sai dai kai shiru. Ka ce Allah ni dai na san bana yi, amma duk wanda yake yi Allah, ko matata ce in ta zo za ta yi min sata, Allah ka tona mata asiri, Allah ka tona mata asiri. Sai ka sa wannan abun sai ka rufe ko ka rataye. Wallahi in dai kai wannan abun ka sa a kwalba ka rataye ko ka sa a kwalba ka rufe, albarkan manzon Allah, duk wanda ya ɗauki abu a nan gurin za a same shi a tsaye. Duk wanda ya ɗauki abunka a nan za a same shi a tsaye. Wannan kafi ne na gida ko na wani abu. Na baku dalilin Muhammadin Rasulullahi daga almajirin kwalifan fada Jibiya. Sannan akwai sabulu na ɓangaren jalabi, ɓangaren dafa'i, akwai hayaƙi, ɓangaren abin da ya shafi jifa ko sammu ko maita ko buɗewan kasuwa ga duk wanda yake da buƙata. Ina aika mutane a cikin farashi mai sauƙi albarkacin watan azumin Ramadan. Ban taɓa fitowa ne tallar wani abu na ce ka siya ba, amma ina da abu ne mai kyau wanda na san in ka siya zaka ji daɗin sa kuma zai maka amfani. Duk wanda yake da buƙata, ga namba na zan faɗa maka da bakina, da bakina, don na faɗa. In ba ni ka ji na faɗi namba ba, ka ɗauki namba wani ka ce namba na ne. So ga namba ta zan baka, amma to sau ce banda kira. 0
Sirri na gaskiya kenan.
27 84 22, ko kuma in faɗa ma da Hausa, 0802627 sai 84 sai 22. Wani ce namba na da wasu kaɗai banda kira. Dan Allah jama'a, duk mutumin da ake masata ya jaraba wannan. Albarka Annabi Muhammadu, in Allah yadda sai Allah ya tona ɓarawon da ke maka sata asiri. Kuma kaga daga ran na ai ta ƙare, ba za a ƙara ba tunda an gane wa ke yi. Za ka iya zuwa ka cire, za ka iya zuwa kuma kai shi wani guri mai muhimmanci ka adana. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu, masoya manzon Allah.